أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu karanta suratul zilzila. Suratul zilzila ya madaniya, ayoyinta 80, ita ce sura ta 99. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idan aka girgiza ƙasa girgizanta. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Ƙasa ta fitar da nauye-nauyenta. Nauye-nauyenta wannan ya kama da wa idhal ardu muddat wa alqad ma fiha wa takhallat wa adana li rabbiha wa huqqat. Ya kama da girgiza ƙasa, wancan an ce an ja ƙasa, to ma da fi ma da idan aka ja ta daga faɗi za ta yi tsawo, in kuma aka takura ta daga tsawo za ta yi faɗi. Kuma duk abin da ke ciki na dowar watsu da duk abin da ke cikinta zai waje. To wannan aka sai aka ce girgizawa, shi wannan ma ya fi ban tsoro, duk daidai da takura da ja duk. Amma wannan aka ce in aka girgiza ƙasa girgizawanta, wato ba ma an ce zilzalan ba ne, zilzala ha girgizawanta, wato irin girgizawan da za a yi mata ke yayin da aka girgiza. Kuma wa akhrajatil ardu athqala, ƙasa ta fidda duk nauye nauyenta, duk abin da ke cikin ta ta waje da shi. Wannan ya hada da duwar watsu da wanda suka dandanne ta, da wanda suka bayyana, da wanda suke ciki, da kuma taskokin da ke ƙarƙashinta, da kuma mutane da suke ciki, mutanen da suke kwance a ciki, su ma aka yi waje da su. To wa qala al insanu ma laha, mutum ya ce me ya gare ta, wato me ya sami ta, me ya sami ƙasa ne haka take girida haka? Wato ainihin yau yana tambaya ainihin dangane da al'amarin ta, don bai gane da wannan girgiza ba. Wannan wani irin girgiza ne, tunda ya saba ainihin yana zaune a doron ƙasa, inda ma za a ce mutum ƙasa na motsi zai ce baya ta motsi. Inda a ce mashi inda muke ɗaure a nan gudu muke fiye da duk abin da ka sai yana gudu. Kakan dai ga wucewan mota a guje ko jirgin ƙasa ko jirgin sama a guje ko, to gudun mu duk ya zazzarce wa'yan, amma saboda girman ta ba mu ji. Idan aka ce masa haka nan ne zai ce kawai kuna dai faɗa ne kawai. Tun da nake ina sa a nan nake ban taɓa ganin na wanda aka ce masa wai ainihin muke juyawa, ya ce ya dubi ƙofar gidan sai ce tun da nake ganin ƙofar gidan mu ina ganin shi na kallon yamma ne, ban taɓa ganin ya dubi gabas ba. To idan gaba ɗaya kuka juya, in ya dubi gabas ai ba za ka sani ba. Gaba ɗaya za ku juya, ba gidanku ne zai juya ba. Ainihin juyan da kuke yi ba za ka san ma kuna juya ba. Saboda haka yanzu idan rannan ta canza juyi, tana juyi ta tafiyan agogo ne, hagu zuwa dama, to rannan sai ta birkita ta yi dama zuwa hagu, sai rana ta bullo ta yamma. To ka san lallai mutum ya ga rana ta bullo ta yamma zai ce malaha ko zai ce me ya faru ne yau, ba rana ta saba ta gabas take fita ce, to gashi kuma ta fito ta yamma yau. Kuma sai kuma ya ji tana motsi, sai ga ta ba shiga. To lokacin zai masu ilimin su za su bincike su ce mene yake faruwa, duk su ga ya saba ma ka'idan karatun da suka yi. Wannan wani abu ne daban kuma, wannan kuma yanzu duk nizamin da kuka sani to yanzu ba shi ne ba, kuma sabo ne.
Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, rannan za ta ba da labarukanta. Wato rannan ita ƙasa kenan za ta ba da labaruka. Wato ainihin ta hanyar bayyanan abin da ke ƙasa ɗin, kuma gine-gine da ke cikinta duk su rugurguje, sai za ta ba da labari. Wato ainihin ba da labarin ta kinaya ga abin da zai faru gare ta kenan a wannan lokacin, shine ba da labarin nata. Nan yanzu nan ta ba da labari, wato ma'ana abubuwan da za ta yi. Bi anna rabbaka aw halaha, wato wannan dalilin da yasa ta ba da labarin kenan, saboda Ubangijinka ya yi wahayi gare ta, wato ainihin ya umarce ta da ta ba da labarin, shi ya sa rannan ta yi magana ta ba da labarin. To wannan kinaya ga wani lokaci ne, kiyama ake magana ko ko girgizan ƙasa ne za a yi a kafin kiyama, ko ko duka biyu ne? La'alla duka biyu ne, domin wasu magana ɗin zai kasance sun yi maka kama da a doron ƙasa ne, kamar tambayan mutum malaha. Idan ya taso ranar alƙiyama ne, ya ga wata ƙasa daban, ya ga wata sama daban, ta yi ya ce to, kamar yadda ya gabata a nazat, a ina lamar duduna fil hafira, ai za kunna, ai za minna kunna, ai na lamurduna fil hafira, tilka idan karatun khasar. Lokacin da suka cewa bayan sun mutu gashi an dawo su, wani yanzu a dawo da mu wani kuma juyi ne kuma wata rayuwa ta daban. Kawai wannan ko juyi ne mai taɓewa. To ta yi kaga wannan a kiyama ne, sun dawo sun taso daga matattu ne. To tana yi wa wannan girgizan ƙasan da mutum zai ce malaha ɗin nan ya zama kafin ƙarshe ne, kafin huri, kafin mutuwan kowa da kowa, ya zama ta an sami girgiza. Tana yau kuma ana ba da bayanin bayan an gama girgiza ta an baje ta, aka taso da mutum. Shine kinaya ga duk abin da ƙasa ta fitar da nauyinta, ma'ana ta fito da mutane, don yanzu ba batun su duwatsu, don ba su ma an baje su. Ainihin ƙasa ta fidda mutane suka tattaso. Mutum ya ce to me yau? A ce ai me ake ciki ne? A ce ai sabon wata rayuwar ce ta daban. To amma an ce gashi ita ƙasan za ta yi magana. To haddatha akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Za ta ba da labarukanta domin Ubangijinka ya mata wahayi. Ya ce ta ba da labarin. To sai aka ce yau ma idin yasdurun nasu ashtatan li yarau a'malahum. To kaga wannan ko da gani ya nuna kiyama ne, ba wannan rayuwar bace. Wannan ranan za a fidda mutane. Yasdurun nasu ba nan ba ainihin ya zo da sigan su nas ɗin su ne da kansu za su fito, wato mutane za su fito ke. Yasdurun nasu ma'ana mutane za su firfito, ma'ana daga kaburburansu. Yasduruna ma'anansa ya kharujuna, duk ɗaya. Za su rannan mutane za su firfito ashtatan daban-daban, wato da fitowa daban-daban. Ma'anansa ainihin za a tattara gungun mutane daban-daban bisa darajojinsu da ayyukansu. Wasu mutanen kirki a tara su a nan, wasu jairai a tara su a nan, wasu kama wani ruwa ana cewa za da kafirai da munafukai da muminai a rarraba uku ke nan, a jera muminai nan kuma kafirai nan munafukai, ko kuma mutane bisa martabobinsu. Yanzu ba batun 'yan gari kaza da 'yan gari kaza ne, ko 'yan kabila kaza da 'yan kabila kaza ba. Yau ranar sakamakon imani da aiki. Saboda haka za a jera mutane ɗabaƙoƙin imaninsu da ayyukansu, ba bisa ina ne garinsu ba, ba 'yan gari gari ne ba rana, ba jinsiya ne za a bi ba. Daga kowane su fito da tutar ƙasansu su sa ina rannan ainihin ayyuka ne kuma imani da aiki.
Za a fito da mutane daban-daban liyurau a'malahum, don a nuna masu ayyukansu ko don su gani. Liyurau, don a nuna masu ko don su gani, zai iya ɗaukar hakan. Wato kenan mutane rannan za a nuna masu ayyukansu. Kaga ayyukan da suka yi a rayuwar duniya kenan, rannan za a tattaro su, kowa a nuna masa aikinsa. Yanzu kuma ranar sakamako ne, ba ranar aiki ba ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya yi kwatankwacin ƙwaron zarra na alkhairi zai gan shi. Wato in mutum ya aikata alkhairi ko kwatankwacin ƙwayan zarra ne, to zai gan shi. Zarra shine mafi ƙarancin abu. Ga yadda mutane ke ba da misalin shi, sukan ba da misalin kamar ƙwaya ne, amma sukan ce ɗan ƙwayan komayya ko wani abin, suna kinaya ga abin da ya fi ƙaranci ga ganin su. Amma zarra bai kai wannan ba. Zarra yanzu tun a dama akwai masu ilimin da suka gano cewa ainihin za a fidda makamashi. Akwai wani cikin malaman musulmi na tuntun ya ce a nan gaba ɗan adam zai iya fidda makami daga zurra wanda yake zai iya rugurguza Bagadaza. Har lokacin ba za a gane me yake cewa ba, amma yanzu ɗan adam ya gano abin da ake yake ce ma zurra shine ainihin atom kenan. Atom shine mafi ƙanƙancin abu wanda ba a iya raba shi. Atom is unbreakable, ba a iya raba abu. Shine mafi ƙarancin abu wanda ba za ka gutsura shi ba zuwa biyu, ballantana ma zuwa da yawa. Duk abin da za ka gutsura shi ba atom ba ne, don atom baya gutsura. To shine zarra. To amma yadda mutane hazab daidai fahimtar mutum, ka ce mishi zarra, in dai ba karatu ya gane me ma'anar zarran ba, shi zai ɗauka abu ne mafi karanci da to na mafi karanci. Akan ba da misalin zarra da ba ƙwaya ba, in ƙwaya ne ma za ka iya gani, ko da abin da muke ce mai geron tsuntsu ne, irin yakan ɗan fito sai tsuntsu ne kawai, shi sai ka cacca sai yana ɗauka, kai baka ga mai ke ci ba. To shi kuma yana gani daidai ganin shi ƙwaya yake gani. Duk ciyayi suka riƙa yin ƙwayoyin su ma. To kowannan kinaya ne ga ɗan ƙaramin abu. To amma suna cewa zarra kamar an suna idan kana cikin ɗaki da rana ka buɗe taga, hasken rana na shigowa. To in ka dubi hasken za ka ga waɗansu abubuwa dubu dubatun dubbai suna ta yawo a cikin iska ta hasken, wanda yake nufin akwai su ba ka gani ne don akwai hasken, ko ba hasken ma duk suna yawan su. In ka dube za ka ga su ya ɓaye ɓaye suna ta sama suna ƙasa waɗansu ƴan. To in kai haka ka kwaso ka buɗe hannunka ba ka komi ba. To kowane ɗaya daga cikinsu shine zarra. A misalan da mutanen da ka faɗa ainihin kaga gashi da ganinka da ido ka gansu ya ɓaye ɓaye suna yawo, ka san kuma abubuwa ne lalle abai ɗaya ne lalle, ka'inat ne don akwai su. Amma idan ka tattaro ba za ka iya ganin ko guda ba a hannunka. Kaga ko ka tattara miliyoyin wayannan, in ka buɗe da hannunka ba ka gani. To wanda yake nufin kuma sarari cike yake da su, ka iya gani ne ta wannan hasken yayin da kake cikin ɗaki da duhu, hasken rana shigo ka iya gani. To kaga wannan dai zarra ke na ga mafi ƙarancin abu. Wato komin ƙanƙantan aikin alkhairi in mutum ya aikata zai gan shi. To ka masa ma'anan zai gani? Ma'ana gashi an rubuta, sai sha mamaki har da wanda shi bai sani ba inna alkhairi ne. To wani kuma cikon aya fa wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To fa wanda ya aikata kwatankwacin zarra na sharri shi ma zai gani. Baki. To alkhairi kam mutum zai so ya ga alkhairi komin kankantarsa. Domin an ce daga cikin ladaddakin da bayi sukan samu, sukan sami ladan Ayyukan da ba su san ma sun yi ba. Alal misali, kana cikin tafiya sai kai tuntuɓe da gwangwani, gwangwanin madara wanda ba madara a ciki, sai ya nausa ya gaba ya faɗi can wani wuri, sai a rubuta maka lada ka kawar da abin da zai cutar da mutane daga hanya. Amma kai ba kana nufin ka kawar ba ne, ƙafarka ce dai ta buga ta tafi can da shi kuma, amma kuma sai aka rubuta lada. To in ka ga nan ka ga ladansa yaya, ai za ka ce ina ma tuntuɓoɓinka duk dai da baka san da su za ka zo ka gani, kai baka san ma kai aikin ba ma gashi an rubuta gashi kuma an kawo. To amma kuma na sharri fa mutum ranar mutum ba zai so komin kankanta kuma ya gani ba, shi ma sai aka ce shi ma da wannan dukkan za a bi. Kaga gayan adalci kenan, gayan adalci ya hukumta cewa komin kankantan abin kirki a rubuta, komin kankantan abin tsiya a rubuta. Rannan mutum a kawo masa aikin ya ga abin da ya aikata. To da zai gani ne kawai, ai ka san abin da yake nufi da ganin ko? In aka kawo mutum ya gani to sai mene? Sai ce to ba zai koma duniya ba ta an baje ta. Zai ce ba zai koma duniya ne? Ina take? Kaga rannan ma'ana sai sakamako ke, in khairan khairan wa in sharran sharran. Bayan ya gani a rubuce, sannan kuma a zo a yi hisabi, sannan a gaban an gama tantance hisabi a zo a yi awo a mizani, a sa alkhairin sanan sharrin sanan, sannan ya ga wanda ya rinjaye, ya ga cewa ba kwaransa aka yi ba. Rannan a shi adalci, mun sha faɗa cewa adalci ba kawai yana bukatan a yi shi ba ne, yana bukatan a nuna an yi shi. Adalci in aka yi shi ba a nuna shi ba, tana iya yiwuwa ainihin mutum ya ɗauka ba a yi adalci. Alal misali, da Allah ta'ala zai zo da mutane ranar alƙiyama, dama ya san ayyukansu, sai kawai sai ce nan ku nufi aljanna, nan ku yi wuta. Sai ce ai aka yaka, sai ce ai ko kun yi aikin yan wuta ne shi yasa. Sai ce aikin yan wuta muka yi, ina alkhairin mu, ina kaza kaza. To gashi an baka an rubuta, kaga ka karanta. Sannan gashi kuma an zo kotu na mala'iku, an zo da kai, an ba da sanarwa, an zo da wani dan wani, masu bin shaƙi duk su zo duk a tantance, ya bibbiya na biya, shi ma a biya shi in yana bi. Don an gaggama yanzu ba mai bin shi, shi kuma ba bin kowa, ayyukansa ne kawai. Sannan a je a ɗora a sikeli. Ya tabbatar shi in aikin nan da aka rubuta abin da ya yi ne, ya san ba a cuce shi ba, ba wai da za a yi zama shi ya san ya yi wani aiki ga cewa bai ga an rubuta ba. Wanda ya rubuta, wanda ya aikata na alkhairi, har da ma wanda bai sani ba sai ga an rubuta masa. To wanda ya aikata na sharri kuma, har wanda bai sani ba shi ma, amma zai tabbatar da cewa shi ba zai iya musantawa ba, sai shaidu su kawo shaidu da ko ina, kamar ya gaɓoɓin shi za su yi masa shaida, sawa'un da idonsa ya gani ko ha'inatar ayuni ne, ya ɗan ƙyallara ido ne da gefe, ko ya gwalo, ko ya ƙibce, ko ya fice, ko ma menene, duk dai zai gani. Har ya ce me ya samu wannan littafi ne ba ya ƙetare babba ko ƙarami, sai ya kiyaye shi. Wato mummunan aiki ne ba ya so ya gani. Ranar da rai za ta sami abin da ta aikata na alkhairi mukhdarra, abin da ta aikata mummuna kuwa tana burin ina ma tsakaninta da shi akwai nisa mai yawan gaske. Wato aikin alkhairi kam za ta ji daɗin ganinsa, mummuna ko ba ta son ta gani. To amma dai duk za a nuna masa. To shine wannan kenan. Kaga an tunatar da ɗan adam dangane da ƙarshen ƙasan da yake ta hankoro, duk ta dame shi. Wannan duniya da yake zuwa na ciki duk ta cika masa ido, yake ta hankoranta. Aka gaya masa cewa baje ta za a yi, ya zama ba ta. Sannan a fito da mutane ba abin da ke ci a ranar lahira sai aikin kirki. Ana zuwa da dukiya, amal, amal kawai, iman da amal fakat. Wanda kuma wannan ya je ga ransa ne, Ba a zuwa da tarkace, mutum ba a zuwa da nan in ya tattara tarkacen duniya ba sai a zo masa da kayan da ya tattara din. A ce ainihin gashi nan shi ne yake da shanu kaza, ko yake da kantuna kaza, ko gidaje kaza, ko abu kaza kaza, san ba shi ba, ko duk tarkace, ko ballantana ma dinari da azurfa, ballantana wasu abu wasu, ko kuma shi ne ya tattara kaza, ko dai ma menene, duk ba shi ne bara zikau zai fito. Amma duk abin da ya aikata an rubuta. Aikin nan ko kaga ɗabaƙoƙinsa uku: itiƙadi a zuciya shine iman, furuci da baki, aiki da gaba. To su ne kai, su ne kai. Menene kai? Aikinka. Inda muna karatun zuzu da shi kenan mun gama tsoron sai mu ce kawai. Amma za mu duba abin da aka ruwaito daga a'immatu tahira dangane na ma'anan sura. In mun kare za mu yi falalolin karanta ta. A cikin ilal shara'i ya kawo ruwaya da sinadinsa zuwa Tamim bin Hatim, ya ce mun kasance tare da Ali alayhi salam yayin da muka fuskanci Basara. Muna nan yayin da muka ya ce fa bainama nahnu nuzulun, yayin da muka sauka a wani wuri muka yada zango kenan, idh tarabatil ard, sai ƙasa ta girgiza. Fadarabaha Aliyun alayhi salamu biyadihi sharifa wa qala malaki. Sai Ali ya buge ta da hannunsa ya ce malaki, me gare ki? Thumma aqbal alaina bi wajhi karim, sannan ya fuskance su mu da fuskansa mai girma. Thumma qala lana amma innaha law kanat al-zilzalatu alladhi dhakaraha Allah azza wa jalla fi kitabil aziz la ajabatni. Da wannan girgizan ne da Allah ya faɗi a cikin littafinsa buwayi mai girma, da ta ansa mini. Da ya ce mata malaki ɗin nan, wato shine ya ce mata mala hakin, da ta gaya masa da aisi, walakin na halaisar bitilk, ba wannan girgizan ba ce. Da ita girgizan da aka ce aka faɗa a izazul ne, da na ce mata malaki da kun ji ta bani ansa. To amma ba shi ba ne. Ba an ce yau mai zanta dufa akhbara hawa bi anna rabbaka awhala, to da wannan girgizan ne. To yayi wannan wata girgiza ne irin wanda ake yin girgiza a ƙasa, wuraren da ake girgizan ƙasa. Wuraren da ake girgizan ƙasa akan yi girgizan ƙasa. Mu nan mun yi sa'in inda muke ba a girgizan ƙasa. Ainihin abin da ke faruwa a girgizan ƙasa shine wanda akan yau da kullum, shine ainihin yakan fa an ce ainihin duwatsun da ke ƙarƙashin ƙasa ne ɗaya kan motsa daga inda yake tafi wani wuri. Ba mu saba ganin duwatsun da suke birbishin ƙasa sukan yi motsi su tashi daga inda suke su tafiya ba, amma na ƙarƙashin ƙasa na yi. Ko ba komai dutsen birbishin ƙasa wani ƙege ne na can na ƙasa ɗin wanda ya danna ƙasa. To amma akwai na ƙasa wanda yake ƙasan ta rufe rijim. To in ya motsa daga wani wuri ya tafi wani wuri, nisan kila misali mita 2-3 ko abin da ya kama da haka, to zai ba da sarari a ƙasa, sai ƙasan ta dunga buɗawa, tana buɗawa ta ya fito sama. To in ya fito sama da lalle sai ƙasan ta motsa. Shine girgizan ƙasa, ba wani abu. Don in ta yi girgiza ɗin nan, to yakan zama gine-gine sun rugurguza, da ƙaramin girgiza da babban girgiza. Haka akwai wasu wurare da da'iman ana girgizan ƙasa ne, da'iman sarmada. Haka nan za ku je gona ku dawo, ƙasan tana ta girgizan ta ɗan kaɗan, amma ba mai tsanani ba. Amma kana ɗan da zaka ji ka ɗan yi ɗan giɗu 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 haka kaɗan, amma kuma haka suke zaune abin su, ba abin da ya dame su, saboda su da'iman a wurin su ƙasan tana motsi. To mu nan inda muke lalle akwai wani wanda ya san yanayin ƙasa yake gaya mini, ya ce nan inda muke tun daga Musamman tun daga kamar Abuja har Kano, ya ce da girgizan ƙasa da impossible duk ɗaya ne, saboda ainihin akwai layer ɗin dutse bayan hawa-hawan ƙasa ɗin, akwai wani hawa da yake dutse ne. Sai ya ce shi yasa munan muka fi samun irin ruwan rijiyar burtsatse ɗin, don ana huce dutsen ne sai a samu ruwa kwanci, saboda tun da yake akwai wannan dutsen, to ƙasa ba ta girgiza. To amma wani sura zai iya ya girgiza ne. To wai wannan girgizan ƙasa kenan wanda akan yi daga lokaci zuwa lokaci, yana da cikin ayoyi a salatul ayat, kamar yadda ake husufin wata da rana. In an girgizan ƙasa mu a wurin mu dole a yi sallah, in an yi a garin ku ke dole sallan aya ya zama wajibi. To ainihin wannan girgizan ƙasan ake nufi. Eh, za mu ga ruwa girgiza ire-ire irin wannan sun sha aukuwa, har ma za mu ga da cin hawa su ɗin wannan sura in mun zo karanta za mu ga cewa ma wanda ya dimanci karanta ta ainihin ko an girgizan ƙasa shi lafiyar wannan idza zulzilatil ard. To wannan ruwayan kenan ilal shara'i. Akwai shigen irin wannan da yawan gaske a nan a majma. A'a, nan ya ce to shi kenan, barin kawo maka wa'annan a cikin ilal shara'i har wala yau wata ruwayan ta daban shigen irin wannan, shi kuma da wani isnadin daban daga Harun bin Kharija, ya ɗaukaka ruwayan hayya zuwa Saida Fatima ta Zahara salamullahi alaiha, ya ta ce ainihin girgizan ƙasa ya sami mutane a zamanin Abubakar, mutane suka firgita, suka je gare shi da shi da Umar, suka same su su ma sun fito suna a firgice. Sai suka je wajen Ali, mutane suka bi su har suka zo zuwa ƙofar gidansa. Sai ya fito, kamar yadda ya fito sai faharaja alaihim alaihi salam gairu muktarithin limahum fi, wato ya fito gairu muktarithin, kamar wato bai ma damu da abin da suke a ciki ba. Duk su sun firgita, amma sai suka ga shi duk bai damu ba, kamar wani abu ma bai faru ba. Sai ya fito yana tafiya, sai suka bi shi, mutane suka bi shi har sai da ya kai talla, talla ainihin talla, talla talla shine tudun yashi. Ya zauna a wajen gari, a wajen baki, sai ya zauna. Su duk suka zazzauna a kewaye da shi, suna kallonsa, suna kallon kuma garukan Madina suna motsi, wasu suna faɗuwa. Sai Ali alaihi salam ya ce da su, ka annakum halakum ma tarau, ya ce na kaman kun damu ne da abin da kuke gani. Suka ce wa kaifa la yahuluna wa lam nara mithluha qattu. Yace ya ko ba za mu firgita ba, ba mu taba ganin irin wannan ba sam. Fa harraka shafataihi thumma daraba al-ardha bi yadihi sharifa. Sai aka ga ya motsa harshen sa, ma'ana kamar ko wani addu'a ba su ji me suke a asirce kenan. Sannan sai ya bugi ƙasa da hannunsa. Thumma qala malaki, ibu ya ce me ya same ki ne? Usku ne, ki natsu. Fasaka na bi iznil, sai ta natsu da izin. Fata ajabu min zalika akthara min ta'jibihim awwala haythu kharaja ilayhim. Sai suka yi mamaki fiye da mamakin da suka yi da farko lokacin da suka je zuwa gare shi. Wannan mamakin ma ya fi su mamaki kenan. Fa qala lahum fa innakum qad ta'ajjabtum min sun'i, kun ji kun sha mamakin abin da na aikata ne? Qalu na'am. Qala ana ar-rajulu alladhi qala Allahu idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, fa ana al-insanu alladhi yaqulu laha malaki. Ni ne wannan mutum mai ce ma ƙasa malaki, ni ne al-insan ɗin. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ya ce iyaya tuhaddithu, ni ne za ta ba labari in ce mata malaki. A cikin Majma'ul Bayan Ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce, atadruna ma akhbaraha? Kun san me labarinta wanda za ta bayar? Kun san labarin da ƙasa za ta bayar? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala akhbaruha an tashhad ala kulli abdin wa amatin bima amilu ala dhahriha. Yawa labarin ta kenan, za ta yi shaida kan kowane bawa da baiwa ga abin da suka aikata a baya a doronta. Wato lokacin suke kanta suna aikin nan duk tana sane da abin, tana tefin, tana tefin, ta naɗa da bidiyo da audio, rannan za ta fito da shi. Wato ma'ana za ta ba da labarin duk abin da yi. Ta kula amila kaza wa kaza yawma kaza wa kaza fa hadha akhbaru. Za ta ce yayi kaza da kaza ranan kaza da kaza, to labarin na take. To kaga nan a wani karatu da muka yi baya dangane da sha'anin kabari, an faɗi cewa ainihin ƙasa tana jin nauyi na mugun bawa saboda mummunan aikin da yake ta kanta, kuma tana jin daɗin takun bawan Allah na gari, mumini mai aikin kirki. To har lokacin da za a kai shi kabari, in mumini ne za ta yi magana da shi ta ce, bawan Allah barka da zuwa, na daɗe ina shauƙin ka a yayin da kake taka ni, ina jin daɗi kana bautan Allah, yau kuma alhamdulillah ga shigo inda nake, yanzu za ka ga irin tagomashin da zan maka. Sai ta buɗa masa, ta yi masa faɗi. Idan ko ainihin mugun bawa ne, aka ce in ƙasa ta fara ruri, ku kawo shi mu gamu da shi, ku kawo shi in matsa ƙasusan, ku kawo ya kaza. Aka ce inda masu kai shi kabari sun ji magana da za su yi zurgar da gawa su ba guci. Kuma za ta zo ce, mugun bawa, dama kana taka ni ina jin zafi, yau gashi ka shigo za ka ga abin da zan maka, ta makure shi. To kaga ita ƙasan tana magana ke. To kaga ainihin kuma ran da aka yi mata wahayi aka ce faɗi me yayi akan ki, za ta ce a wuri kaza rana kaza yayi kaza, duk ta ba da labari. To har wala yau a cikin Majma dai ya ruwaito da wani isnadi shi ma marfu'i ya zuwa Rabi'atul Harashi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce hafizu alal wudu'i wa khairu amalikum as-salah, ku kiyaye alwala, mafi alkhairin ayyukan ku sallah, wa tahaffazu min al-ard, kuma ku kiyaye ƙasa, fa innaha am ummukum wa laysa fiha ahadun ya'malu khairan aw sharran illa wa hiya mukhbiratun bi. Kuma ku kiyaye ƙasa domin ita ce uwarku. Ma'anan ummu ta tara, ma'anan ummu din kenan, ummuku ita ummuku ita ce uwarku, wana ta tara ku. To kuma ba wani a cikin ku ba zai aikata alkhairi ko sharri face ta ba da labari. Wato in kana tunanin kana wani abu ka to ƙasa fa shaida ce. Yawa. A ruwayoyi daban-daban daban-daban kan ba da labarin ƙasa, an ce tana shaida akan duk inda aka ƙofa goshi akan ta. Duk inda mu ba yin Allah ya sallah tana shaida yayi sallah uwa. Kaga haka ba kaza ka sauran kowane aiki. Kaga ce ku mafi alkhairin ayyukan ku sallah, saboda ku kiyaye alwala. Ka san ba alwala ba sallah, ka kiyaye alwala. Kaga matsarkin jiki da sutura yana ciki, ka tabbatar da jikinka da suturanka da tsarki daga habas da hadath. Sannan ka kyautata alwala, sannan kuma ka je ka kyautata sallah. To ka koya kuma kiyaye ƙasa, don za ta ba da labarin abin da ke kake aikata. To kaga wannan wani ahbar da za ta ba. Ashhar wala a cikin Majma dai wannan kuma daga Abu Sa'id Al-Khudri ya ce idza kunta bil bawadi farfa sautaka bil adha. In kana badiya, bawadi jam'in badiya ne, in kana daji kenan, kana waje kama ka fita gari falalin jeji, don badiya muna ce ma ƙauye haka na, amma nan ba kalale ƙauye ba ƙauye ke nufi, yana nufin falalin jeji. In ka fita wajen gari inda ba gida ga ba gida baya, to in za ka yi sallah ka ɗaukaka sauti da azan. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa La yasma'uhu jinnun wala insun wala hajarun illa yashhadu. Wato mutum, aljani da mutum da kuma ma dutse ba zai ji ba. Hajar ba babban ma dutse ba kenan, yan ƙanana, don muna wasu muna cewa dutsen da jabal da sahara da hajar don muna ce, har ma yan tsakon kwani ma don muna ce musu ma duwatsu. To duk dai ko babba ko ƙarami dutse duk da in ya ji sai ya yi mashi shaida. Wato kai kaɗai kenan za ka yi sallah a dokan daji, to ka kwandara kiran sallah sannan sai ka yi sallah. To kar ka hana cewa wannan ina ai ba ina masallaci a nan. To ainihin duk wanda suka ji za su yi maka shaida a ce kan cewa sun ji kayi kiran sallah ne. To a cikin Hara'iji wal Jara'ih, sunan littafi ne nan, ya ce a juz'i na 1 mujalladi na 177, a cikin wa'yansu keɓantattun ruwayu da Abu Hamza Sumali, kusa Abu Hamza mai ruwayan addu'an Abi Hamza daga cikin sahabban Imam Zainal Abidin, har wala cikin sahabban ‘ya'yansa ma Imam Bakir da to shi kenan ya ce daga Abi Ja'far, kaga Imam Bakir ne alayhi salam, ya ce qara'atu inda amirul mu'minina alayhi salam idza zulzilatil ardu zilzalaha ila an balaga qawluhu wa qala al insanu ma hadha yawma idhan tuhaddathu abara kana ala al insanu iya tuhaddathu abara. Wannan ya kama da wannan makaranta na farko. To insha Allah wannan akwai wani ruwaya a cikin Tawil Ayat na Muhammad bin Abbas da isnadinsa wanda ya kama da shi ma abin da muka karanta dangane da abin da ya faru da ƙasa, Amirul Mu'minin ya ce mata manaki ta natsu. Wannan ruwayan Asbag bin Nubata, amma yanayin a wani wuri ne daban. Kun ga wancan mun samu ruwaya akan suna hanya a cikin Ilar Shara'i, ya ce ainihin suna hanyar Basara daga Tamima bin Hatim. Wannan kuma daga ruwayan Sayyida Zahara ta ce a Madina. Sannan kuma wannan ruwayan na Muhammad bin Abbas a Ta'awil Ayat shi kuma ya bambanta, shi kuma ya ce Asbag bin Nubata ne ya ce ainihin mun harajna ma Aliyin alayhi salam wa huwa yatubu fi suq. Wannan zai kasance wala Allah kila a Kufa ne. Shi kuma mun fita tare da Ali alayhi salam yana kewaye kasuwa, fa ya'muruhum bi wafa'il kayli wal wazni, yana umurtansu da cika au hatta idan ta ila babil qasr rakada arda birjilihi birjil mubaraka fa zalzalat. To wannan ba ta yi zalzala, shi shine da ya zo ƙofar ƙasar, lokacin akwai ƙasar imara a kusa da babban masallaci, wannan Kufa ne ke. To sai ya zunguri ƙasa da kafansa mai albarka, sai ta girgiza, sai ce hiya hiya malaki uskuni, amma wallahi inni ana al-insanu alladhi tunabbi'uhu al-ardu akhbara aw rajulun minni. To a wannan ya ce aw rajulun minni, ko ni ko wani mutum daga gare ni. Wannan ya nuna itibarin a'imma da sahibul asr zaman, in ƙasa ta girgiza zai tambaye ta me malaki, za ta ba da labarin ai kaza aka yi, ko nauyi man yawa ne, ko abin da ya kaza ma za ka. To kaga ga suna ko wani ruwayan ma shi ma shigen irin wannan, ba zan kawo shi ma ji a cikin Tawil Ayat ne shi kuma. To ya yi kama da wanda muka karanta a baya, ba sai mun karanto shi. To wannan kuma ruwayan shi kuma har wala yau dai a Tawil Ayat ne.
Da wani isnadin shi kuma ya ce, mai ruwa ya ce sunansa Alhassan bin Abdurrahim Attammar, ya ce na tashi daga majalisin wani daga cikin fuqaha, cikin malamai. Bayan na tashi daga majalisinsa na karatu kenan, sai na wuce wani mutum sunan shi Salmanu Shazakuni. Sai ya ce daga ina kake? Sai na ce na fito daga majalisin wane ne, ya ambaci sunan malamin. Sai ya ce mini mene me ya koyar da ku yau? Sai ce shay'un min fada'i amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Sai ce ya koyar da mu wani, ya yi darasi ne dangane da falalolin wani abu daga cikin falalolin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Sai shi wannan mutumin Shazakuni din ya ce da ni, to zan baka labarin wata falala da wanda wani baƙuraishi ya bani, yi mana hadisinsa daga wani baƙuraishi, har ya ni lissafta mutu wani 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 har mutum shida. Ya ce ƙasa ta yi girgiza, rajafat quburul baqi ala ahad Umar bin Khattab. Wannan kaga ya bambanta da wancan kenan wanda aka na sai da Zahra da ya ce a zamanin Abubakar ne, wannan a zamanin Umar. Ya ce ainihin kaburburan baqi ƙasa ta girgiza su, sai mutanen Madina duk suka firgita, suka shiga kururuwa. Da Umar da sabon manzan Allah a lokacin duk suka fito suna kiran, suna addu'a domin ƙasa ta tsaya, bata gwashi ba, tana ta ta'adda har yamma abin ya kai ga bangayen gidajen Madina. To a lokacin ne sai Umar ya ce alayya bi Abul Hasan, alayya bi Abul Hasan. Ina Abul Hasan? Ali bin Abi Talib kenan. Sai ya zo ya ce ya Abul Hasan, ala tara fil quburul baqi wa rajfataha hatta adda dhalika, hatta ta'adda dhalika ila hitanil Madina wa qad hamma ahluha bir rihlati ana. Yace ya Abul Hasan, baka ga abin ke faruwa da kaburburan Madina ba, kaburburan baqi kai, yadda suke girgiza har ya kai ga bangayen gidajen Madina, har mutane sun fara shirin za su bar garin. Faƙala Ali alayya bi ma'ati rajulin min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi badariyin. Sai Ali ya ce a kawo man mutum 100 daga sabon manzo Allah badariyawa wanda suka halarci Badar kenan. Sai aka kawo mashi mutum 100, sai ya zaɓi 10 ya ce su tsaya a bayan shi, 90 kuma su tsaya a bayan su. To ba wani wanda bai zo ya ta a Madina ba face ya zo ya tsaya can shi kuma baya. To sannan ya addu'a, sannan da abi, sannan ya kira Abi Dhar da Miqdad da Salman da Ammar, ya ce ku kuma ku tsaya gabana. To suka tsaya a tsakiyar baki, su kuma mutane sun kewaye su. Sai yadda ki ƙasa da ƙafansa ya ce da ita malaki malaki sau uku, fasakanat, sai ta natsu. Fakala sadaqa Allahu wa sadaqa rasuluhu. Shi Allah ya gaskiya, manzon sa ma ya gaskiya. Laqad anba'ani bi hadha al-khabar, amma manzon Allah ya bani wannan labar. Wa hadha al-yawm wa hadhihi sa'a wa ijtima'in nas lahu, ya bani labarin wannan ranar da wannan lokacin kuma da taron mutane. Inna Allah azza wa jalla yaqulu fi kitabihi idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Amma law kanat hiya hiya laqultu ma laha wa akhrajat al-ardu li athqala. Amma da ita ce wannan girgizan da ake faɗa a azazul ɗin, to da ta gaya mini kuma da ta fitar da nauye-nauyenta. Sun man sarrafa wan sarrafa nasu ma'ahu, mutane suka ya juya, mutane suka juya tare wa qad sakanatar rajfa, girgizan ya tsaya. To shikenan, wannan ruwayoyi daban-daban dangane da girgiza na ƙasa wanda Ali bin Abi Talib alaihi salam yana umurtanta ta natsu, ta natsu, amma yana cewa ba wannan girgizan ne da ta za ta yi magana ba, da shi ne da ta gaya ma, amma ni za ta gaya ma ko wani daga gare ni. A wani ruwaya mun sami ruwaya Daban-daban kamar guda huɗu duk a wannan babin, kuma girgiza daban-daban. To yau ma idan yasdurun nasu ashtata li yaraw a'malahum. Me aka samu dangane da wannan? A cikin tauhid na al-mufaddil na ya nakalto daga Ja'far bin Muhammad alaihi assalam, yana mai raddi a mai inkarin sani wanda ya sana'anta komai, yana inkarin samuwan Allah kenan. Shi wannan ya yi masa raddi. Da zamanin Imam Ja'far Sadiq an yi wani yayi da daga baya kuma ya sake zo aka ɗauka ci gaba ne na masu inkarin samuwan Allah, ya ta fafatawa da su da inkarin ainihin alƙur'ani. Duk an samu wasu mutane suna ganin kaman kansu ya waye ne, sun iya magana. To shine to cikin abin da yake kafa ma mai inkarin samuwan Allah ya ce alhamdulillahi mudabbir al-adwar mu'id al-akwar tabaqan ala tabaq wa aliman ba'da wa alaman ba'da alam liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna adalan minhu taqaddasat asma'u wa jallat ala'u ولا يظلم الناس شيئا ولكن أنفسهم يظلمون. يشهد بذلك قوله عز وجل فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى في نظائر لها في كتابه. Wannan ba sai na tarjama muku ba. A ciki yana nuna cewa ya godiya ga Allah ta'ala wanda shi ke shi ya halicci kuma shi ke kuma juya komi, kuma ya ce baya zaluntan kowa komi. Wannan ayan ta yi shaida akai. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kaga gobe kiyama menene za ku gani? Ayyukanku. Wanda duk ya ga ba daidai ba to shi ya ja ma kansa, wanda kuma ya ga komi daidai rahama ce daga wajen Allah. Yawa. Wanda kuma ainihin ya ga ba yadda yake so ba to shi meye ma kansa abin da baya so. Ya ce a wannan aya da ire-irensu suna da yawa alkur'ani ya nuna Allah baya zaluntar kowa komi, mutane suke zaluntar kawo kansu. To shikenan a majma'ul bayan shi wannan kuma ba'adin ruwa daga Kasa'i gana gana khairan yara da sharran yara. Ya ce a wannan Kasa'i da yake a cikin kira'o'i akwai wata kira'a ana ce kiranta haka nan Kasa'i, shi ya ce ainihin ya yi ma yaɗin damma ne, ya ce yura wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yura wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yura. Me ma'anan yura? Za a gani kenan. Yawa, sannan za a gani kenan. Yana kokura yura bi dhammil ya'i fihi ma yi. Akwai kira haka nan, kira'an Kasa'i. Yace kuma a wani ruwaya na Asim har wala yau da kira'an yura, ya ce kuma kira a cikin kira'an Ali alaihi salam. Wannan ya nuna wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara ko yura. Na'am, duk ɗaya ne. Shi zai gani, shi kadai zai gani, wasu ma za su gani. Yawa. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Ku yi aiki na kirki mana, domin Allah zai ga aikin ku, manzo zai ga aikin ku, mu'mine ma za su ga aikin ku. Idan mutum ya aikin kirki zai so ma a gani. Fa yaqulu ha ummu qra'u kitabi inni dhanantu anni mulaqin hisabi wa huwa fi ishatin radiya. Ran da duk aka bashi littafin sa da hannu ya ga lafiya lau sai ku duba ku gani.
Ya yi abin kirki, yana son kowa ya gani. Saboda haka aka ce yau ma izin yura, to na'am, alkhairin sa za a gani. To sharri ma fa ai shi ma za a gani, saboda za a tozarta shi. Yau mutublas sara'ir, ran da za a tonon silili, ranar asirai za a tattono su, kuma ranar abin da yi nan ba a sani ba, ranar sai a ce wani dan wani ya yi kaza, sai mutane sun tir daman ɗauka mutumin kirki, ashe abin da yake yi kenan. To ka gani, ka ga nan kuma za a gani, zai gani, za a gani. Saboda haka kira'o'in duka guda biyu duk ma'ana ya yi daidai. Wanda ya aikata, kaga ma muna iya cewa ai kila ma mutum zai fi son ma in yana da sharri kada wani ya gani, ko zai so kada wani ya gani. Amma a cikin hisaban yasira, in ba ku manta, mun karanta wani ruwaya da aka ce in Allah ta'ala yana son ya girmama bawa mumin, sai ya ba shi littafinsa ya karanta, ya ga miyagun ayyukansa, daga shi sai Allah, ba mai tafinta. Daga shi sai Allah, sai ya ba shi littafinsa ya karanta, sai ya ga kyawun ayyukansa da muna, zai ga munanan ayyukansa a lokacin duk sai ya firgita, sai Allah ya ce to na yafe maka. Shine hisaban yasira. Sai kuma yanzu ya a zo da littafin a bashi a gabe na jama'ati, kowa yana gani, sai a ga ba komai sai aikin alkhairi. Alhali ku a ɓoye an nuna mashi mummuna, an rufa masa asiri. Haka har ka wazalika akwai ruwayan da ya zo cewa waɗansu mutane za su zo rana alkiyama, hatta mala'iku sai sun mamaki dangane da littafinsu, saboda babu sharri ko kaɗan, duk alkhairi ne. A ce ya kai wannan bai taɓa aikata komai mummuna ba, duka ayyukan shi kawai mai kyau ne. Sai a ce masu waɗannan mutane ne da suke ainihin sakaya asiran muminai, su ne rannan su ma Allah ya sakaya masu nasu asiri. Kawai kan kaga asirin mumini ba tonawa za ka yi. Masu ɓoye asirin mumini sun sani ba su tona ba, rannan su kuma sai Allah ya ɓoye nasu, sai ya zama ba a gani ba. To ka gani. Shi har mala'iku sai sun yi mamaki, wannan bai taɓa aikata sharri ba, nan ko ya aikata amma Allah ya ɓoye. An girmama wasu kamar yadda suka girmama wasu. To ka gani, ka ga ainihin in aka ce yura za a gani, yara zai gani. To sai mu ce da yara da yura ne. Amma sharrin mumini in Allah ta'ala ya so girmama shi ba fa za a gani ba, ba za a ga mummunan aikin shi ba, amma zai gani. To wannan kuma har wala yau a cikin majma'a dai daga Abi Uthman Almazani daga Abi Ubaida ya ce Sa'sa bin Najiya kakan Furazdak ya gabato ya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin gungun mutanen Bani Tamim. Ya ce da shi, ya ce da manzo Allah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah ausini. Wannan ibaran bi abi anta wa ummi ba mu da shi da Hausa. Wato mutum ba za mu ce ka ya gamar da shi da iyayensa ba, kawai magana ce kawai, ƙarfafa magana ne, bi abi anta ummi. Ba mu da shi a Hausa, ballantana ka fasara. In ba ka ba sai mutum ya ɗauka kamar ana rantsuwa ne, ba rantsuwa ke ba, ƙarfafa magana ne kawai da Larabci yayi girmama ne. Bi abi anta wa ummi. Hatta ma ainihin aka sami ba'adin a'imma su ma sukan faɗi haka nan wajen girmama bayan Allah in sun je ziyarar sukan ce bi abi anta ummi, kai kaza ne, wato girmamawa ne. To shikenan dai ce ya Rasulullah yi mani wasiya. Sai manzo Allah ce shi usika bi ummika wa abika wa dabatik. To wasiyan annabi shi irin wannan suna da yawa, yana ma kowa wasiya daidai wasiyan da ta dace da shi ne. Kila shi wannan mutumin ya yi la'akari da yadda yake ne, sai ce na yi maka wasiya da uwarka da ubanka, iyayenka biyu kenan, uwa da uba, da kuma dabbanka da kake hawa kenan, ma'ana ka kula da su. Qala zidni ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah ƙara mai. Qala ihfaz ma baina lihiyaka wa rijlaika, kiyaye abin da ke tsakanin gemunka, to gemunka da kafafunka biyu. Don lihiya ainihin ba Ainihin nan an kira kinayan ga ƙasusuwa ɗin tsakanin haɓa ɗin ka ke tun daga haɓa har zuwa ƙafa, kiyaye nan. To ka san abin da ke tsakanin haɓa zuwa ƙafa, ka kiyaye su, ya haɗa da wa'annan gaɓuɓɓan da ke nan, ke kiyaye wa'annan gaɓuɓɓa ɗin. قال يا رسول، ثم قال رسول الله ما شيء بلغني عنك فعلته. Me wannan abin da na ji labarin ka aikata? Wato wala wani mutum ya aikata wani aiki kuma labarin ya zo wajen annabi. Ya ce me wannan abin da naka aikata? Ya ce ya rasulullah, ra'aytu nasa yamujuna ala ghairi wajhi wa lam adri aina sawab. Ya ce ya rasulullah, na ga mutane suna tafiya mauj kaman doranin ruwa, ya mujuna suna tafiya kamar yadda kwararan ruwa yake yana dorani, ma'ana suna baganniya, suna bugawa ta inda suke bugawa. To amma ban san me daidai ba. Gair anni alimtu annahum laysu alaihi, sai dai suna ganin abin da suke akai, wato ina ganin ba daidai ba ne. Fara'aituhum ya'udduna banatahum, sai na gansu suna bizne 'ya'yansu mata da rai. Fa arabtu anna Allah azza wa jalla lam ya'murhum bidhalika, kuma na san cewa lalle Allah bai umarce su wannan ba zai zama Allah ne ya umarce su. Wannan mai wannan in ba manta ba wanda muke faɗi dangane da shi ya ce ainihin sa'asa abin da najiya ne ya zo ta a cikin wafd na Bani Tamim. To ya ce na gan suna bizne yaya, na san kuma wannan lalle ba zai yiwu ya zama Allah ne ya umarce su. Fara'aitum ya fa'arabtu anna laha azza wa jalla lam ya'murhum bidhalika falam atrukhum ya'uduna wa fadaitu ma qadartu. Sai ban ba su suna bizna 'ya'yan nasu da rai ba, kuma na fanshe su iyan iyawa na hana wato a bizna 'ya'yan mata da rai. To kun ga wannan tun a jahiliyansa kenan ya kasance kenan yana aiki, ya ga wani abu ba daidai ba kuma ya ce kada a yi, kuma iyan iyawansa. Wala Allah abin da na karanto muku jiya dangane da ishara ya zuwa aiki da sakamako, hairi da sharri, yana nufin dangane da fassarar izazul ne, ba suratul bayyana ba. Domin abin da yake cewa shine, kaga yanzu wannan shi a jahiliya ne kafin musulunci, amma shi yana ganin bizna ya mace da rai ba kyau, kuma sai yana iyan ƙoƙarin shi ya fanshe su daga wannan. Kaga kenan aikin kirki ko ga wanda bai imani ba yana iya amfanin shi kenan. Kuma ga shi wannan cikin amfanin da ya mishi, kaga masha Allah ya musulunta, ya riski annabi ya musulunta. Ya ka gani? Yawa. An aka ce to ba ma barul qurunul ula, in kafin annabi ya zo sai Allah ya sai da zai da su. Amma abin kirki abin kirki ne, abin tsiya abin tsiya ne. Abin da yake abin tsiya ne a jahiliya to abin tsiya ne, sharri sharri ne a musulunci ko a kafirci ko a jahiliya. Wa ya ce, kamar yadda makaranta wani huduban amirul mu yake cewa iyayenku sun kasance a rayuwar jahiliya akan abin da za a yi masu hisabi akai. Ce muka shani cewa lallai za a yi mutum hisabi akan mummunan aiki ko da ko ainihin ba aiko annabi ba, saboda an ba shi hankali. Kuma bizna ya mace misali da rai ba zai taba zama abin kirki ba, ko da ke a jahiliya sun ɗauka gwarzantaka ne. An haifa ma mutum ɗaya mace aka ba shi albishir a gaban mutane sai su riƙa mashi gwalo suna ba ga abin da zai, ko zai jaruntaka ne bizne ko kuwa zai zauna da abin da kunya ne. To na a jahiliya sun ce abin kunya ne ya zama kana da ɗiya mace. Har ma inda ana dara, in ana dara in wani ya kasa wani yana mashi woho, yana woho na buge ka, ka ɗauki garwa ko ma abin da dai suke cewa a dara ɗinsu, sai ce to ainihin gidana ba budurwa. Sai wato yana mashi gori, shi a gidansa akwai budurwa a gidansa ya mace. To fa in ya tashi fa sai a ta mashi ya ji kunya, ya ji kunya.
Gidansa akwai mace, kila in ya jaruntaka ya je ce ina wannan yarinyan, kawai ya mangare ta. To shi to wannan abin da Allah da ya kawo wannan ruwayan shine nuni da cewa ko me ka aikata zaka gani, sawa'un mai kyau ne ko maras kyau. To cikin ayyuka, kamar yadda muka ce, akwai imani, akwai furuci, akwai imani itikadi a zuciya kenan, akwai furuci da baki, akwai aiki da gaba. To idan mutum ya aikin kirki, ya yi aikin kirki da furucinsa da gabansa, amma ba yi da itikadin imani, to aikin zai amfane shi? Zai yi amfanansa, imma da samun lada a nan ko da samun sassaucin azaba gobe kiyama. To a cikin wata ruwaya kuma, shi wannan mutumin, yawa wannan mutumin da idan sa maganan ya kawo kenan, shi wannan mai sunansa Sa'sa'ata bin Najiya, da idan sa maganan ya zo, shine wannan mutumin da ya zo yau da ya musulunta, ya ce to a koya mashi Alkur'ani. Aka koya mashi karatun Alkur'ani, ba sai aka karanta Izazul ba. Ya shuru da ya ji wa faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya shiru da za a ƙara karatun, ya ce ai wannan ya ishe ni, yanzu duk abin da na aikata na alkhairi zan gani, aka ce duk abin da na aikata na sharri zan gani, aka ce. Ya ce to ai karatun ya isa kana, sai ya koma garin su, ya ta aikin alkhairi, ya daina sharri. To ka gani, da zaka irin na wannan Sa'sa'a bin Najiya da ka tsira. Kawai ya ishe ka karatu, ba kayan littattafai ba, me kake aikatawa? Domin gobe gaskiya aiki ne ba karatu ba. Baya da za a zo da ɗibiga ɗibiga littattafai a ce duk ka karance su, me ka aikata? Me ka aikata? A ce dole littattafan shekaran ce, duk shekaran ce, ina ba nan take ba malam, mai ka aikata? Yawa, domin Alkurani hujja ne gare ka ko a kanka. Yawa, hujja ne a gare ka ko a kanka. Ka ji bayani, ya kamata ka aikata. Ban ce ba kana karatu ba, kar wani ji kuma to ka ji ba ya ce kada ai karatu, a je aiki ne. Aiki ba zai yi ba sai da karatu. Amma in an karanta, me ya kamata a yi? Yawa, karatu ba aiki ba, ba shi da wani amfani. To kaga shi wannan Sa'sa'a bin Najiya yana da sun sunan baban shi Najiya, ya ko tsira lafiya lau. Kaga shi bai ɗibi karatun da yawa ba, amma ya aikata da yawa. Da ya ji wannan karatun da za a ce aka ci za a ƙara karatun, ya ce ya isa, karatu ya ishe shi. Ba man ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin, ya ce karatu ya isa. To kaga, to wata ruwayan kuma dangane da fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ya zuwa ƙarshen sura. Ya ce zuwa ƙarshen sura, amma ƙarshen suran kenan ai. Daga Ibn Mas'ud ya ce ahkamu ayatin fil Qur'an faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Okay, ya kawo ahkamul aya su ne wannan ayan da tafi. To a haka ma yana nufin wanda tafi hikima ko ba ya yi ta nufin wanda tafi hukumci ne, ba hikima ba. Wato ayan da tafi hukumci ta yanke ta gama magana, abinda kai ne zaka gani, in khairan khairan, in sharran sharran, khalas, an gama. Akwai ayan da tafi yanke hukunci irin wannan? Kaga yanzu duk me kake, wa ke hukumta wani? Yanzu kana a zaune a doron ƙasa, muna iya cewa me kake yi? Ku gaya mini. Kana hukumta kanka. Me kana hukumta kanka? Kana abin da zai hukumta ka da shi, ko ka yanke wuyanka ko ka gyara al'amarinka. Nan a nan ya kawo wata magana a nan cikin Ibn Muguniya ɗin, ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub, a kullunku da zunuban da ake walakanta, wato ana ganin su yan ƙanana ne. Iyyakum, a kullunku da ƙananan zunubai, ƙananan zunubai wanda ko wato ma'anan ƙananan, me ƙaramin zunubi? Gaskiyar magana shine ba wani zunubi ƙarami, duk zunubi babba ne. Na'am, akwai kaba'irai, amma kowane zunubi babba ne. Don in ka lura da girman wanda ya hana, ya kaga girman sa malam?
Ana cewa akwai masu kyau suna cewa kar a zunubi ka lura da girman wanda kake saba ma ne, ba girman zunubi ba. Wa kake saba ma? Allah ta'ala. To dubi girmansa. Saboda haka ta wannan in ka ga girman wanda kake saba ma, duk zunubi ya girma, shi fa ya hana ka. To kaga ne ya ce ainihin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: iyyakum wa muhaqqiratu dhunub fa innahunna yajtami'unna ala ar-rajul hatta yuhlikna. Su ƙananan zunubai nan ko walakantattun zunubai sukan tattaru ga mutum har su halaka shi. Ka san kuma zunubi in ɗan ƙarami ne aka sake ƙarami, aka sake ƙarami, aka sake ƙarami, aka sake ƙarami, in ƙanana ita mai zai zama? Yawa zai zama babba. Akwai wani mai hikima ya yan su baitocin waƙa ya ce: la taqiranna min adh-dhunubi sagira, inna sagira gadan ya'udu kabira, inna sagira law taqadama ahaduhu inda ilahi musattarun tasdira. Karkare na ɗan ƙaramin zunubi, domin ɗan ƙarami gobe zai zama babba. Ƙaramin zunubi ko da walau taqadama ahaduhu, ko da alƙawari ya gabata, ma'ana ana yafe shi, to inda ilahi, a wajen Allah, musattarun tasdira, za a rubuta shi. Kaga ko da duk a rubutan nan na a ce kayi wai ko harara ne ha'inatul ayuni, to ko da dan wannan ne kaga an rubuta ayran nan zaka ga to da girma, tunda an za a rubuta, za a kai sama. Duk abin da ka aikata su mala'iku za su rubuta ne, in sun gama su kai sama. Kuma ka aika ma Ubangijinka sako ne, kamar kana cewa daga gare ni zuwa ga Allah ga abin da na yi, to ka aika masa da wannan saƙon. To kuma ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam ya faɗi wata magana, ya ce ashaddu dhunubi mastahana bihi sahibu. Mafi tsananin zunubi shine wanda ma'abocinsa ya karanta shi, ya gan shi kama bakin komai ba, istahana bi, ya mishe shi walakantacce. Zunubin da ka gan shi walakantacce shi ya fi tsanani. Ashaddu dhunubi mastahana bihi sahibu, mafi tsananin zunubi shine wanda ma'abocinsa ya walakanta. Kaga ya walakanta mai zai sai yayi ya aikata, ya sake aikata, aikata, ya sake, sai ya halaka shi. Saboda ba kar mutum ya wasa da zunubi. To ina hararar lokaci. Wato ya ce ainihin wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yusammiha aljami'a. Wannan na komo hadisin Ibn Mas'ud, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma wannan sura jami'a. Manzo Allah ce go aljami'a, ta tattara komai, ta tattara komai. Wato amma manzo Allah yana ce ma wannan sura jami'a, aljami'a, matattariya, dan ta tara komai. Ko kamar yance wancan sa asa bin najiya da ya karanta ta ishe shi kai, sai koma ƙauyensu ya dinga alkhairi, ya daina sharri, shikenan. Anta ma ta'amal, abinda kake aikatawa shine kai. Man anta, waye kai? Amaluk, menene kai? Aikinka. A cikin Raudatul Kafi, zancen Ali bin Abi Talib alaihi salam a cikin wa'azi da zuhudu da kaurace ma duniya, a ciki yana cewa: wa alam yabna adama anna wara'a hadha a'zamu wa afdha'u wa awja'u lil qulubi yawm al-qiyamah. Ka zani ya kai dan adam, afwan, majina ta riƙe ma makogoro. Ka sani ya kai dan adam, bayan wannan, ma'ana bayan wannan rayuwan kenan, wala Allah bayan yayi wa'azi ya ce gashi gashi gashi, to ka san bayan duk wannan kuma akwai abin da ya azamu, akwai abin da ya fi girma, wa afza'u, ya fi firgici, wa auja'u lil qulub, ya fi ciwo a zukata. Menene wannan? Yawma a ranar yawmal qiyama, ya ce yawma la tuqalu fihi athra, yawa ran da ba a kankare laifi. Athara ana ce mashi tuntuɓe, wato laifi, kuskure, ba a kankaran kuskure, ma'ana ba a yafe kuskure. Wato a ina ake yafe kuskure? A nan.
In ka je da shi can, ka tafi da kayan ka. Wa yawm wa la yu'khadhu min ahadin fidya, ba a karɓan fansa daga wajen wani. Wala tuqbalu min ahadin ma'zira, ba a karɓan hamzari daga wajen wani. Wala li ahadin fihi mustaqbal tauba, wani baya da karɓaɓɓen tuba rana. Laisa illal jaza'u bi sayyi'at, ba wani abu sai sakamakon mummuna da mummuna. Faman kana min almu'minina amala fi hadhihi ad-dunya mithqala dharratin min khairin wajada, wanda duk a wannan duniya aikata kwatankwacin zarra na alkhairi zai gani, zai same shi, wajadahu. Wa man kana min almu'minina fi hadhihi ad-dunya wa amila fi hadhihi ad-dunya mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayan zarra na sharri a duniyan nan zai gai, zai sami, wajada kai ba ya ce wannan cikin maganarsa ce, zai gan shi. To ka gani, ka sani cewa wannan aikin da kake fa a nan ne kake iya yin abin kirki ka sami ladansa a can. Ba a yin abin kirki a lahira. Ba za ka je ranar lahira ka yi istighfari a karɓa ba, ba za ka yi salati annabi a karɓa ba, za ka yi tuba ba, za ka yi sallah ba ko ka yi azumi. Muka ce zakka ma ya ɓaci, ina kayan ka je zika da su hajji da sada zumunci da sauran duk ya ƙare rana. Kila ka ce ana istighfari a can, sai a ce maka ba a yi, ko an yi ba a karɓa. Ana sallah, ka samu wani wuri ka shiga sallah, sai a ce maka ina kama kara, a nan ake sallah. Da zarar mala'ikan mutuwa ya zo, sallah ta ƙare. To ka gani, a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim, a ruwayan Abil Jarud daga Abi Ja'far, dangane da faɗin Allah ta'ala fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ya ce in kana min ahlin nari wa qad kana amila fid dunya mithqala dharratin khairan yarahu yawmal qiyamati hasratan annahu kana amilahu li ghairillah. In shi wannan yana cikin 'yan wuta kuma ya yi aiki a duniya kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi, zai gan shi a ranar alƙiyama a matsayin nadama ga domin ya aikata shi ba don Allah ba, ya aikata shi ba ikhlasi. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Wato kenan in yana wuta, ayyukansa na alkhairi za su zama shi nadama, sai ce kai zai takaicin yayi, saboda mene? Yayi ba don Allah ba, saboda kaga ba lada ke. Yace kuma man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ya ce ya qulu in kana min ahli jannati ra'a dhalika sharru yawm al-qiyamati thumma ghufira lahu. Yace in yana cikin ma'abuta yan aljanna kuma zai ga wannan sharrin ranar alkiyama, amma sannan sai a yafe masa. To ka san mutum zai so a yafe masa, amma zai so ya ga sharri? Ba zai so ya gani ba. Me ya maganin kar ka ga sharri gobe kiyama? Kada ka aikata. In ka katange kanka ba ka aikata ba, shikenan ka huta. A cikin Usulul Kafi da isnadinsa daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce innal abda la yuhbasu ala dhanbin min dhunubihi mi'ata amin, ma'ata am sukan ce ma'ata mi'ata amin, wa innahu la yanzuru ila azwajihi fil janna yatana amna. To ya ce bawa akan tsare shi saboda zunubinsa ranar alkiyama ke shekara 100 yana kallon iyalinsa suna ni'imtuwa a aljanna. Ya yi zunubi, bai shiga wuta ba, bai shiga aljanna ba. Iyalansa na aljanna yana hango su gashin suna jira mai gida ya zo, gashi kuma na an tsare shi sai bayan shekara 100 sannan ya shiga. An tsare shi saboda zunubi. To don Allah, saboda Allah, kaga dai ba kai shi wuta ba ko? To amma da Allah yana daɗin wannan. Yanzu da Allah a nan shekara 100 yana zunubin? Wanda zunubi ne mai yiwa ya aikata na 'yan mintoci, amma kuma ka gani zai shiga aljanna, amma wani laifin ya tsare shi, Ya shekara 100 yana hango iyalinsa, ana jira mai gida ya zo, ba hali. Ai ko wannan wallahi ya isa azaba, ko da ba a shiga wuta ba, a ce kawai ba ma wuta, kawai za a zauna ne ma yan aljanna su je aljanna, sauran a tsare su ba su shiga ba. Ai sun ga bala'i. Ballantana kuma akwai wurin da ya fi wannan sharri. To bari ƙarshe in karanto mana abin da aka rawaito dangane da falalolin wannan. Ba ce an ce abin nan, na ga abin da aka rawaito da yawan gaske, ruwayoyi daban-daban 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 daban. Zan zaɓo su ne kawai kaɗan. A cikin Thawabul Amal da isnadinsa daga Abi Abdullah ya ce la tamillu min qira'ati idza zulzilatil ard, kar ku kosa ko ku gaji da karanta ta, wato ku yi ta karanta ta, kar ku gaji. Fa inna man kanat qira'atuhu fi nawafilihi lam yasibhu Allahu bi zilzilatin abada wa lam yamut biha. Wanda duk ita zama qira'ansa ne, qira'ansa ce ita wannan idza zulzilatil ard a nafilolinsa, to a nafiloli ya ce hasad a nafilolinsa, to Allah ba zai shafe shi da girgizan ƙasa ba har abada, kuma ba zai mutu da girgizan ƙasa ba. Wala bi sa'iqatin, wala ko da tsawa, wala bi afatin min afatin duniya, ko in su masiba cikin masibobin duniya wanda suka ko la Allah ambaliyar ruwa ne ko wani abu mai kama da haka. Fa idza mata umira bihi ila aljanna, in ya mutu sai a umarni da shi a ce a kai shi aljanna. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah azza wa jalla ya ce da shi abdi abahtuka jannati faskun minha haythu shi'ta wa hawait. Yace Allah ta'ala ce da shi ya bawa na halatta maka ko na zaunar da kai aljannata, zauna cikin ta inda ka ga dama da kai abin da kake so. Wala mamnu'an wala madfu'an, ba hani ba tunkuɗu, wato ba za a ce an hana ka wannan ba ko an ingije ka daga wannan ba, duk ka lafiya ba ka da doka yanzu nan, ba a saban Allah a aljanna, wato kai wa da kanka yadda ka so. A cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce man qaraha faka annama qara al-baqara wa utiya min al-ajri kaman qara'a rubu' al-Qur'an. Wanda ya karanta ta kaman ya karanta suratul baqara ne, wanda kuma za a bashi lada na kaman wanda ya karanta rubu'in alqur'ani, ɗaya bisa hudun alqur'ani akan karanta izazur. To ka gani a wajen lada irin wannan suna da yawa a hadisai. Kada wani wawa ya je ce maimakon ya karanta rubu'in alqur'ani bai rai karanta izazur. In ya karanta rubu'in alqur'ani kuma aka nunnunka ladan shi kuma fa wannan ladan izazur in an nunnunka ne, to rubu'in in aka ce zai sami kamar rubu'in alqur'ani, to in ya karanta rubu'in alqur'ani fa tambaya shi kuma sai ya zama daidai mai ladan izazur, shi kuma za a nunnunka masa ai. Dun lada ana nunnunka, to ladan da ba a nunka ba ne ake faɗan shi, aka ce wannan an nunka zai kai kaza na wanda ba a nunka ba, amma shi kuma wanda ya kaza nan shi ma aka nunka masa ba, kaga ya wuce nan kenan. To daga Anas bin Malik kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wa ya tambayi wani mutum daga cikin sahabbansa ya ce ya wane ka yi aure? Sai ce a ba ni da abin da zan aure. Sai ya ce a ba ka da qul huwallahu ahad? Ya ce bala ina da qul huwallahu. Ya ce rubu'ul qur'an, ai rubu'in qur'ani kenan. Sannan ya ce da shi ba ka da qul ya ayyuhal kafirun? Ya ce bala ina da qul ya ayyuhal, wato baka iya kuliya ba ne? Na iya kuliya. Ya ce to rubu'in alqur'ani. Ya ce baka da izazo zazo zata? Ya ce ina da ita, wato na haddace na iya izazo. Ya ce rubu'in alqur'ani. Sannan sai ce mishi tazawwaj tazawwaj tazawwaj, ya aure ya aure ya aure. Kawai gashi kawai ka karanta qul huwallahu ka izazul zata ɗinka, qul ya ayyuhal kafirun, ka gani ya ka gani ya ka gani malam habawa da daddare kenan ma'ana. Baka da mata to ga kai karatu. Tazawwaj tazawwaj, yi karatu yi karatu kenan ma'ana. To insha Allah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah.
Ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.